Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya buƙaci Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kare dimokuraɗiyya tare da baiwa jam'iyyun adawa dama. Kwankwaso ya kuma yi kira da a tabbatar da 'yancin INEC, kotuna da hukumomin tsaro domin ƙarfafa tsarin dimokuraɗiyya. Ya shawarci 'yan Najeriya su guji karɓar kyaututtukan 'yan siyasa yayin zaɓe, su yi amfani da lamirinsu wajen zaɓar shugabannin da suka dace. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya buƙaci Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kare dimokuraɗiyyar Najeriya. Kwankwaso ya kuma roƙi shugaban ƙasar da ya baiwa jam'iyyun adawa damar gudanar da ayyukansu cikin 'yanci ba tare da tsangwama ba. Ya yi wannan magana ne a Ibadan yayin taron masu ruwa da tsaki na Kudu maso Yamma na ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar OK. Kwankwaso, wanda Honorable Muktar Umar Zakari ya wakilta, ya ce dole ne a tabbatar da 'yancin hukumomin dimokuraɗiyya kamar INEC, shari'a da jami'an tsaro. Ya ce mutane sun ji jita-jitar cewa Shugaba Tinubu ba ya son kowa ya shiga zaɓe sai jam'iyyar APC, yana mai roƙonsa ya ƙyale adawa. Kwankwaso ya ce Tinubu, wanda ya taɓa kasancewa ɗan adawa kafin ya zama shugaban ƙasa, ya kamata ya bar kyakkyawan tarihi ta hanyar kare dimokuraɗiyya. Daga abin da muke gani, mun ji jita-jitar cewa ba ya son kowa ya shiga zaɓe sai jam'iyyar APC, don haka muna roƙon shugaban ƙasa ya bar adawa ta kasance. Babu dimokuraɗiyya ba tare da kyakkyawar adawa ba. Ya bar dimokuraɗiyya ta bunƙasa, kada ya katse dimokuraɗiyya a wannan karon. Shugabanni da yawa sun zo sun tafi, ya bar wasu kyawawan abubuwan tunawa, ya bar tarihi da 'yan Najeriya za su iya alfahari da shi, a cewar Kwankwaso. Tsohon gwamnan na Kano ya kuma shawarci masu kaɗa ƙuri'a da kada su bari son rai ko kyaututtuka su rinjayi zaɓinsu, musamman a lokacin babban zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Kwankwaso ya ce Najeriya na fuskantar matsalar tsaro da talauci, don haka ya kamata 'yan ƙasa su zaɓi shugabannin da za su kawo sauyi, kada su bari a saye su don son rai kawai ko kyaututtuka. A lokacin zaɓe, 'yan siyasa suna da hanyar rinjayar talakawa. APC ta iya frustrating kowa. Ina roƙon 'yan Najeriya su guji shinkafa da sauran kyaututtuka, su zaɓi mutanen da suka dace. Ku saurari lamirinku, muna cikin matsalar tsaro mai tsanani. Kazalika ya ce haɗin gwiwar Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne tikitin da zai kawo sauyi, yana mai kira ga 'yan Najeriya su goyi bayansu. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.